A karatunmu da ya gabata cikin Suratu Yasin dai mu yi bayani ne dangane da busa a cikin ƙafo, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wani fika fi suri fa izahum min al ajdasi ila rabbihim yansilun. Kuma aka yi busa a cikin ƙafo, fa izahum min al ajdasi. Al ajdas jam'i ne na aljadas. Aljadas ana mishi jam'i da aljudus ko kuma al'ajdas, duka yana nufin kabari. Jadas shine kabari, judus ko kuma ajdas shine ainihin kaburbura, alkubur. Fa'izahum min al'ajdasi ay min alkuburi. Da an yi wannan busar a cikin ƙafo, mutane za su taso min al'ajdasi, daga kaburburansu, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, yansiluna. Malaman tafsir suka yi saɓani ga ma'anar yansiluna ɗin nan. Ɓangaren malamai suka ce ay juna, suna fitowa daga kaburburan, kamar yadda ake kiran ɗa annasalu. Idan aka ce annasalu ana nufin ɗa ko? Don me aka kira shi annasal? La'annahu yakhruju min batni ummihi, saboda yana fitowa daga cikin cikin uwar shi. An fahimci wannan? Wasu malamai suka ce a'a, yansiluna ay yasru'una, sai ga su daga kaburburansu sun taso zuwa ga ubangijin suna masu gaggawa. Mafi yawanci idan aka yi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, fasar da za ta fi tabbatuwa ita ce yasru'una, wato suna gaggawa zuwa ga ubangijinsu. Mutane za su fito daga cikin kaburbura kal farashil mabthuth, kamar fari waɗanda suke masu watsuwa. Fari ne suka game wani ganye ko kuma wani icci ko kuma suka hau wani kyalle, sai ka riƙa wannan kyallen ka kakkaɓa shi. Yanda farin za su tashi wata bata kula da wata ba, to haka mutane za su fito daga kaburburansu zuwa ga ubangijinsu. La haula wala quwwata illa billah. To a lokacin da mutane suke tasowa, za su samu kansu a cikin wata rayuwa wadda ba su saba gani ba. Gashi dai sama an canza ta, ba wadda suka saba da ita bace, ƙasa ma ba wadda suka sani bace. Kalu, sai su ce ya wailana man ba asana min marqadina haza, ko kuma ya wailana man ba asana min marqadina. Sai su ce ya kai mu. Al-yawma yu'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakastu ma'ar rasuli sabila. Wannan shine al'amarin azzalimi wanda ya zalunci kanshi a rayuwar duniya, ya waye gari bai aikata komai sai fasikanci. To a yini na kiyama zai riƙa cizon yatsun shi yana ya wailata laitani lam attaqis fulanan khalila, ya kai cuna, ya da na sani na ina ma a ce ba riƙi wani masoyi ba. Domin ko idan zan je tafsir, wani nan ne yake kawo mini shiririta ya ɗauke mini hankali da ita. Idan zan yi sadaka kuma wani nan ne yake hana mini. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, gashi wannan nan kuma bai kwadaitarwa ga ciyar da miskini. Idan lokacin sallah yayi fa kuma shine yake kawo mini lido, mu zauna muna lido ko muna sauraron kaset har lokacin sallah ya wuce. Don haka wannan ranar waɗanda ba su yi aikin kirki ba za su yi da na sani. To daga cikinsu za su ce ya wailana, ya kai can mu, man ba asana min marƙadina, wa ya tayar da mu daga baccinmu? Malaman tafsir suka ce wa zalika annal kuffara iza ayanu jahannama. Wannan kuma yana faruwa ne idan kafirai suka ga jahannama lokacin ne ne kiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari. Idan ka samu mujallar na shida na littafin Tuhfatul Ahwazi na Al-Mubarak Furi, za ka tarar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wutar jahannama laha 70,000 zimamin, tana da linzami ɗaiɗaiɗai har linzami 70,000. Ma'a kulli zimamin, tare da kuma kowane linzami, 70,000 malik, akwai mala'iki 70,000, wanda idan kai 70,000 sau 70,000 zai tashi mala'iki biliyan 4 da miliyan 900. Su za su zo da wutar jahannama. Saboda ƙarfinta, wallahi Ba za su iya ɗaukar ta ba, ya jurrunaha, suna janye da ita, haka za su zo da ita. To idan kafir ya ganta sai ce ya wailana man ba asana min markadina haza, ya gautar jahannama wa ma fiha min anwa'il azab, da abubuwan da suke cikinta na dangoga da kuma nau'an azaba. Sara ma uzibu bihi fi kuburihim kan naumi. Ta wannan lokacin sai ya riƙa ganin ma azabar da aka yi mishi cikin kabari ai ma kamar bacci ce. Domin kun san ɗan adam idan ya waye gari cikin matsala, wata matsala ta zo da tafi ta farko, sai waccan ta koma kamar wasa ko? To kamar haka ne idan an je yinin kiyama, da a cikin kaburburansu suna ganin sun fi kowa azaba. To amma ana tashi yinin kiyama su ga wuta, sai su ga ashe azabar da ake musu cikin kabari su mantaɓi ci kawai, abin kamar bacci yake. Don haka sai su siffanta shi da barci su ce man ba asana min markadina, wa ya tayar da mu daga wurin baccinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani hadisi mai karantar da irin wannan ma'anar. Mutumin da ya fi kowa wahala a duniya, za a ɗauki shi a jefa shi a cikin aljanna, ɗan lokaci kaɗan sai a fito da shi, a tambaye shi ka taɓa sanin wahala? Ya ce wallahi ran da Allah ne ban taɓa sanin abin da ake kira wahala ba. Shi kuma wanda fi kowa jin daɗi a duniya sai a tsoma shi cikin wuta a fitar da shi, ya ce ya rantse da Allah bai taɓa jin daɗi ba. To kamar haka ne wanda yake cikin kabari yana shan azaba, ana tayar da shi ya hangi azabar wutar jahannama, sai ce wallahi cikin kabari ma bacci na yi, ba ko azaba ce aka fara ba. Shi na ya wailana man ba asana min markadina. Suna faɗin haka sai muminai su ce musu qala lahumul mu'minuna haza ma wa'adar rahmanu, wannan shine alƙawalin da Allah ya yi, wanda a rayuwar duniya kuke tambaya mata hazal wa'adu in kuntum sadiqin. To haza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursaluna, don haka manzanni sun yi gaskiya. Mun yi ma Allah da'a, mu ga mu cikin ni'ima. Wujuhun yawma izin, wujuhun yawma izin nadira. Su kan fuskokin muminai a wannan yinin ba ɓace suke ba, akwai haske da alamu na bushara gare su. Su kuma fuskokin kafirai fa, fuskoki na waɗanda suke jimƙaƙu, da ganin su kana ganin wanda yake cikin azaba, cikin tashin hankali da musiba. La haula wala quwwata illa billah. Don haka muminai za su faɗa makafirai to wannan alƙawalin Allah ne da yi, don haka manzanni sun yi gaskiya. A duniya ku ne muna dariya, idan kun shuɗe gare mu sai ku riƙa gulma kuna faɗin dubi yadda suke sallah, dubi yadda kuke ganin suna aza goshinsu ga ƙasa suna sallah, dubi yadda suke kaza. To yau gashi kuma alƙawalin nan da manzanni suka yi ya cika, gashi muna cikin waɗanda za a sanya cikin aljanna, ku kuma kuna cikin waɗanda za ku shiga azabar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in kanat illa sayhatan wahida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مبلسون. فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta yadda matacci da suke musu suna ganin cewa kamar ba zai yi a tayar da mutum bayan ya mutu ba. Allah ce to wannan aikin na tayarwa ba aiki ne mai wahala gare mu ba. Tayarwar ba ta zamo ba in kanat illa sayhatan wahida, ba ta zamo face tsawa ƙwara ɗaya. Tsawa ce kawai mala'iki zai yi ƙwara ɗaya, fa izahum jami'ul ladina muhdarun, sai ga su gabaki ɗayansu a gabanmu suna waɗanda ake halattuwa da su. Yinin kiyama in an zo ba haihuwa za a sake yi ba, ko babu wata wahala wajen tayar da mataccin, abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Mala'iki kawai za a hora da ya yi tsawa ya busa a cikin ƙafo.
Yana wannan busar ita ce nafhatul akhir, wato busa ta ƙarshe. Yana yin wannan busan ga baki ɗaya dukkanin halittu za su fito daga kaburburansu. Suna fitowa minal ajdasi, kamar waɗanda aka kafa mata tuta suna tsere zuwa gare ta. Za su je su yi asambuli ga baki ɗaya, mutane su tsayu, aljannu su tsayu, mala'iku su tsayu, duka dabbobi su tsayu, duka halittun Allah ga baki ɗaya, daga cikin dabbobin da muke gani da ma waɗanda ba mu gani, wallahi duka za mu halattu gaban Ubangiji. Kuma Allah Maɗaukakin sarki zai mana hisabi. Wannan dabba wata tuni wata, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwato mata haƙƙinta. To a wannan lokacin ne fa za ka duba ka ga sama ba irin wadda ka saba gani ba, ƙasa ba wadda ka saba gani ba, ga aljanu ga fili kana gani, ga mala'iku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki na da wani mala'iki, kuma ya bani izinin in ba da labari dangane da wannan mala'ikin. Ya ce wannan mala'iki yana cikin hamalatul arshi, tsuntsu na tashi daga kafaɗar shi gabani ya kai kunnen shi ya fira ta shekara 700. La haula wala quwwata illa billah. Ga mala'iku masu fiffike biyu, ga masu fiffike uku, ga masu huɗu, ga masu fiffike 600 irin mala'ika Jibril. Duka za su bayyanu a fili a wannan ranar za ka gansu. A wannan ranar ce fa za a sanya mutane su yi sahu sahu ɗaiɗai har sahu 1000. Sahu 999 ga baki ɗaya 'yan wuta ne, sahu ɗaya ne kawai a 'yan aljanna. Kuma a cikin wannan sahu akwai annabawan Allah, akwai manzanni, akwai siddiƙai, akwai shahidai, akwai salihan bayi daga cikin bayan Allah. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan yinin ne ƙaramin yaro zai yi furfura saboda tashin hankalin da yake ciki. Kuma a wannan yinin ne mace za ta haifi abin da yake cikin cikinta ta take shi ta wuce, ba ta san ta aikata haka ba. Wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin la haula wala quwwata illa billah. To shine Allah madaukakin sarki ya ce to wannan tayar wadda za a yi a yinin kiyama ba haihuwa bace, in kanat illa sayhatan wahida, bata zama wafaci tsawa guda. Fa izahum jami'ul ladaina muhdarun, sai ga mutane da sauran halittu gabaki ɗayansu muhdaruna, suna waɗanda ake halartuwa da su ladaina a wurinmu. To idan an halartu da mutane sai Allah madaukakin sarki ce to fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Madaukakin sarki ce fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a. To a wannan yinin kam ba a zalunta wata rayuwa da wani abu. Wallahi duk abin da ka aikata na alkhairi zaka gan shi, babu abin da za a ɓoye maka. Haka ma abin da ka aikata na shari wallahi ga baki ɗaya zaka gan shi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa man ya amal misqala zarratin khairan yara. Wanda ya wani aiki daidai da kwatankwacin azara. Wannan azara ita ce malaman kimiyya suke kira atom. Atom ɗin na har yau babu mahalukin da ya taɓa ganin shi saboda ƙarancin shi. Duka wata na'ura da ake amfani da ita mai ƙara ma abubuwa girma an yi amfani da ita, amma ko alama na'uran ba za ta iya ganin atom ba. To ko da kwatankwacin wannan atom ɗin azara ka aikata na alkhairi a yinin kiyama za a halartu maka da shi, za ka gan shi kuma Allah zai baka sakamakon shi. Wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara, shi kuma wanda ya aikata kwatankwacin azara na sharri wallahi zai gan shi a wannan yinin. Mun san babu abin da yake fakuwa ga Allah. Duka abin da kake aikatawa ga baki ɗaya na nan recorded. Gabana a halicce ka ma an rubuta abin da za ka aikata. Don haka zuwanka duniya ka zo ne ka yi aiki kan ƙaddarar da aka ƙaddarta maka. Muna fatar Allah ya ƙaddara muna ƙaddara ta alkhairi. To wasu malamai sun laɓe a nan cewa tunda dai an ce la tuzlamu nafsun shay'an, ba a Zalunta wata rayuwa da wani abu. Kuma wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba a sakan ka muku face abin da kuka kasance ta'maluna, kuna aikatawa. Ashe kenan babu wanda za a sanya aljanna sai da aikin shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaryatar da wannan fassarar. Ya ce wallahi babu wanda zai shiga aljanna da aikin shi. Duka wanda zai shiga aljanna zai shiga ne da rahamar Allah. Domin aikin da ka yi bai isa ya biya ni'imar da Allah ya maka ta nan duniya ba, gabanin ma a yi tunanin sanya ka aljanna. Aka ce har kai ya Rasulallah? Ya ce wallahi hanni rahamar Allah ce za ta sani aljanna. To kuma ga aya tana cewa wala tujzauna illa ma kuntum ta'maluna. Me ake nufi da wannan? Ana nufi aikin da kai ya Allah Maɗaukakin sarki zai lulluɓe shi da rahama sai saka aljanna. Amma da ba a lulluɓe shi da rahama ba, wallahi duk aikin da ka aikata, in ka kwan sallah, ka zan koyo shi azumi, ibadar Allah koyaushe, wallahi ba za ta ishe ka ka shiga aljanna ba sai tare da rahamar Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mu labari, ya ce ma minkum min rajulin illa sayukallimuhu Allahu azza wa jalla. Babu wani mutum daga cikinku face Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da shi. Wallahi babu wanda zai rage face sai ya yi magana da Allah, babu tahinta a tsakaninsu. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi ce laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu wani mai tarjama, babu wani tafinta a tsakaninsu da Ubangiji. Kana faɗi, Ubangiji na tambayarka. Summa yanzuru aymana minhu, sai mutum ya yi dubi dama gare shi, fala yara illa shay'an qaddamahu, bai ganin komai sai abin da aikata na zunubai. Haka ma summa yanzuru ash'ama minhu, sai ya dubi zuwa ga hagun shi, fala yara illa shay'an qaddamahu, bai ganin komai sai abin da aikata. Summa yanzuru tilqa a wajhihi, sai ya dubi gaban shi, ya dubi hauni ya ga zunubai, ya dubi dama ya ga zunubai, sai ya mai da dubi zuwa ga gaba. Fatastaqbiluhu naru, sai wutar jahannama ta fuskanto shi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari wutar jahannama musamman rijista take kira, za ta kama kiran mutane wane dan wane, domin a yinin kiyama za ta fidda wuyoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da idanu da take kallon mutane da su, tana da kunnuwa da take saurari da su, tana da baki da take magana da shi. Da ka haɗa ido da wutar jahannama, ga idon jawur kuma, ta dube ka, ta tabbatar da baka yi aikin ƙwarai ba. Tana gane wannan ne ta amfani da fuskanka, ta ga fuskar wujuhun yawma izin khashi'a, fuskokin suna kaskantacci, ko kuma wujuhun yawma izin alaiha gabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajra. Ko da ta duba haka ta san sunan kowa, sai ta ce wane dan wane, wane dan wane, wane dan wane, haka za ta riƙa kiran sunayen. Kalla innaha laza tad'u lawamata abin nan nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Wutar tana kiran wanda ya juya baya, ya kawar da kai dangane da abin da ake kiran shi da shi na yayi a cikin Alkur'ani. Duka wanda ya saba ma Allah, wutan za ta kama kiran shi. La haula wala quwwata illa billah. To ga zunubin mutum a gefen shi na hagu kamar manyan duwar wasu, ga zunuban shi a daman shi kamar manyan duwar wasu, gaban shi kuma ga wutan jahannama tana kallon shi, gashi kuma yana zance da Ubangiji. Ka duba yau a ce za a kai ka higher court, federal higher court, za ka fuskanci manyan-manyan lauyoyi da alkalai. Gobe za ka fuskanci su, ya za ka je? Aga za ka wayi gari yan uwa dai ana ta addu'a ko Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, a je wajen malam wani, a je wajen malam wani. To ina ga za ka fuskanci Ubangijin talikai ga baki ɗaya, ya ne maka tambayoyi kana karbawa. Tambayar da yake maka ba irin ta alkali ba ce, ba mamaki alkali bai sani ba ne, amma shi Ubangiji ya riga ya san komai, ba za ka faɗa mishi ƙarya ba.
Hannuwanka za su yi magana, makin baki, ƙafafuwa su yi magana. Ika tambaye su kuma ya aka yi hannu na magana, ƙafafuwa na magana? Ga baki da su amsa maka an toƙana, an toƙana. Ubangijin talikai shi ya samu mu yi magana. Za su amsa maka kamar haka, la haula wala quwwata illa billah. Idan mutum ya fuskanci wutar jahannama, thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce don haka wallahi ku yawaita aiki alkhairi, ku kare kanku daga wuta koda da tsagin dabino ne. Yace to a daidai wannan lokacin ka ga zunubanka, cikin rahamar Ubangiji sai Allah Maɗaukakin sarki ce dukkanin zunuban a juyar da su su koma lada, sai a mayan maka da su lada saboda imanin nan da kake da shi a cikin zuciyarka. Saboda kana da imani kuma kana da aƙida ta gari, kan haka sai Allah ya ce a juyar da zunuban su koma lada ga baki ɗaya. Wannan hadisin Imam Bukhari ya zo da shi a wurare daban-daban na sahih nashi, a hadisi na 7512 da hadisi na 7443 da hadisi na 6539. Imamu Muslim a sahih hadisi na 1016, Imamu Tirmizi a sunan hadisi na 2415, Imamu Ibn Majah a hadisi na 1843 da kuma hadisi na 185 a sunan nashi. Kun ga wannan rahamar Allah ce ko? Wala tujzauna illa ma kuntum ta'maluna ɗin nan, ashe akwai hadisan da za a yi amfani da su wajen fassarar shi. Kai wani hadisi ma mai ban dariya da ban mamaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Annabi yake ba da labari, idan an yi hisabi a yinin kiyama, za a kai 'yan aljanna aljanna, sa'annan a kai 'yan wuta wuta. To cikin 'yan wutan nan fa za a samu wasu mutane guda biyu suna ta harguwa, sun fi kowa harguwa a cikin wutan. Harguwansu har wajen wuta ko ina ana ji wannan harguwan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanne ne suke harguwa a cikin wuta haka? A je a fito da su a tambaye su me suke ma harguwa. Sai a je daga wuta a ɗauko su, a zo da su, a tsaya da su gaban Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ina mutumin da ya kashe ma manzon Allah baffa, shine Wahashi ibn Harbin, wanda ya kashe Hamza bin Abdul Muttalib. Wallahi wannan bawan Allah da labari ya same shi cewa birane na nan na ta komawa cikin musulunci, gashi har annabi ma ya ci garin Makka, sai ya kwashe ya nashe nashe ce zan yi ƙasar Kiristoci in zauna. Yana akan hanya sai ya gamu da wani sahabi. Sahabin da ya ce ya Wahashiyun, ina zuwa kuma? Ya ce wallahi kaji kaji lamarin Muhammadu ya girma, idan na zauna nan na sani na kashe Hamza, kuma na sanya da ran shi ya ɓaci dangane da mutuwar Hamza, don haka ba zai raga mini ba, dan shi na kwashe na waya. Ya ce kai jonka. Ya ce ai babu wanda zai zo ma Muhammad da kalma ta gaskiya, kalmar la ilaha illallah, face ya ƙyale shi. Wahashiyun bai yadda ba, sai aika ma annabi ya ce wa mutum na yayi zina, ya yi kashin kai, ya sha giya, ya yi barna daban-daban, wai Allah na gafarta mishi? Ba tare da ya rubuta cewa takardar daga Wahashiyun ta zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko mishi da amsa, ya ce lalle Allah na gafarta maka idan ka yi imani, imani da gaskiya, kuma ka yi aiki, aiki na gari. Sai aika takarda ta biyu, ya ce to ai ni ina ganin cewa wai ina iya aiki na gari ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko mishi da takarda, tana kunshe da aya Allah mai nuna irin rahamar da ke ga Allah. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu la taqnatu fa inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Wannan yasa Wahashiyun ya tattaro ya nashe nashe zo garin Madina. Yana isuwa ga annabi ya kalmar shahada. Shikenan ya musulunta. Annabi ya ce yanzu kan ka musulunta, amma kuma da duk na ganka sai in tuna da Hamza.
Don haka ina son ka kawar min da idon kai, ba zan gane ka ba har in bar duniya. Wahashin ya ce wallahi haka ta faru, Annabi bai koma sani ga idon shi ba har sai da ya bar duniya. Na yi baƙin jini a cikin musulmi, duk inda ni shiga ana nuni na, ai wannan shine kashe Hamza. Ya ce to sai gashi ko abin farin ciki ya same ni lokacin da aka yaƙi Musailama bin al-Habib al-Kazzab, da ni aka ji yaƙin. Ya ce ana yaƙin babu abin da nake harare irin in samu Musailama. Can sai ga Musailama ya fito, ya fito kamar wani irin amalar raƙumi. Ya ce na saita abin harbi na ina jefawa sai faɗa mishi, ya faɗi ya mutu. Ya ce na je na zare mashi na ga jini na ɗaga sama, ni ce qataltu bi harbati haza khairan nasi wa qataltu biha sharran nasi. Na kashe mafi alkhairin mutane da wannan mashin nawa, kuma yau gashi na kashe mafi sharrin mutane. Yace to fal yawma bi Uhudin. Yace yau fansa ce na ɗauko wa musulunci ga barnar da ni mishi a lokacin yaƙin Uhud. Wahashiyin musuluncin shi yayi kyau, ya haifi ɗan ɗa wanda ake kira Abdullahi, wanda yake mahaddacin Qur'ani. Ya kasance daga cikin mutanen kirki. Abinda ake ruwaitowa na cewa wahashiyun yana shan giya menene menene duka bai inganta ba. Duba littafin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafiz Zahabi zaka tarar da haka. Don haka duk laifin da kake aikatawa, abinda kawai ake so ka tuba tare da cika sharuɗan tuban. Wallahi idan an je yinin kiyama babu abin da Allah bai yafiya in ba shirka ba. Amma duk wani laifi da kai mishi zai yafi maka. Kai Allah zai sanya annabi ya yi ceto har sai an kai ga annabi ya ceci har iyakaci waɗanda yake iya ceto, tare da rahamar annabi har sai ya ce sun isa. A ɗibi wasu bayi daga cikin bayan Allah al'ummar annabi a ba su suma a ce su je su ceto wasu daga cikin wuta, su je su tsamo mahaddaci ƙur'ani iyayen shi ba su tabbata wuta ko? Za a sa ya je ya tsamo su daga cikin wutan. Haka za a yi ta ceto. Annabi ya ce wani mutum daga cikin al'ummata zai ceci mutanen da sun fi yawan ƙabilan Mudar. To tare da haka kuma dai duka da rahamar Ubangiji tana nan tana lulluɓar bayi. Sai Allah ya tsamo su waɗanda ba su taɓa aikata aiki alkhairi ba da ɗai, ya tsamo su daga cikin wuta an jefa su aljanna. Idan an tsamo su daga wuta za a fitar da su a aje su bakin ganga wuta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Ɗaya daga cikinsu wanda za a ajiye a bakin gangar wutar zai ci, ya Allah, ina so a ɗan matsa da ni can. Sai Allah ya ci mishi, ba mun ɗauki alƙawali da kai ba cewa da na fitar da kai wuta shikenan baka koma buƙatar wannan abu? Sai ce, ya rabbi, kuma wane ne yake wadatuwa da rahamarka? Sai Allah ya ce to a matsa da shi can. Ana matsawa da shi kuma sai a buɗe wata hanya, wani gate, sai ya hango su itace masu kyau. Sai ce, ya Allah, kuma dai zuwa ga wa'anta itacen. Sai Allah maɗaukin sarki ce mishi, wai ɗan adam yake yaudararka? Ka ɗauki alƙawali. Ce to ya Allah, daga yanzu ban koma biɗa wata rahama, a ɗai kai ne wannan wurin. Sai a ɗauke shi a kai shi wurin a aji. Ana ajiyewa kuma sai a sake buɗe wani wuri, yana hangowa sai ce to da Allah kuma can dai. Haka za a yi ta yi har sai an jefa shi a cikin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ce to kaga wannan aljanna dubatta taka ce. Sai ce ya Ubangiji, kada fa a yi mini izgili, Ubangiji kai ne ka halicce mu, baka izgili, ina ni ina wannan wurin. Sai Allah ce to an baka wannan wurin naka ne da kuma goma kwatankwacin wannan wurin. Akwai waɗanda za a fitar daga cikin wuta sun ƙoƙƙone sun koma kamar gawai, sai a kai su bayan sakawai na aljanna a ce su sako ruwa, sai su sako ruwa, suna sako ruwa jikinsu ya kama tsirowa saboda ruwan aljanna, su koma lafiyayyu kamar da ba su taɓa shiga wuta ba. Sai a ɗauke su a jefa su cikin aljanna. Za a yi musu wata kwatas cikin aljanna. ‘Yan aljanna za su riƙa kiransu da suna jahannamiyuna, wato mazauna jahannama na da foma ‘yan jahannama ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari cewa fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, a wannan yinin na kiyama Ba a zalunta wata rayuwa da wani abu, wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ko ba a sakanka muku da komai face abin da kuka kasance kuna aikatawa. To sai kuma Allah madaukakin sarki ya jiyo ga ambaton 'yan aljanna, yana mai kwadaitar da bayi zuwa ga ni'imar da take ciki. Dama Qur'ani ga bakin shi abu biyu ne, at-targhib wa tarhib, a kwadaitar da kai game da aljanna, sa'annan a tsoratar da kai ga wuta. Idan an kwadaitar da kai ga aljanna, kamar ana horonka ne ka yi aikin da zai sanya ka a ciki. Haka ma idan an tsoratar da kai daga wuta, kamar ana yi maka gargaɗi ne na cewa ka kiyaye kada ka yi aikin da zai kai ka a cikin wutar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna ashabal jannati, lalle su yan aljanna waɗanda a rayuwarsu ta duniya suka yi amfani da lokacinsu wajen biyar dokokin Allah, waɗanda suke zuwa makaranta su nemi ilimi, waɗanda suke zuwa wajen wa'azi domin a tunatar da su, waɗanda suke zuwa wajen kowane irin aiki na alkhairi. To al-yawma, a wannan yinin na kiyama, fi shugulin, suna cikin shagali, yinin da wasu halittu ko kuma wasu jama'a suke cikin bala'i da tashin hankali. To Allah Maɗaukakin sarki ce al-yawma lil ahadi zihni, cewa ‘yan aljanna al-yawma ga wannan yinin na kiyama, maimakon tashin hankali da tsoro, to su kan la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, walahum yazanun, ko ba su bakin ciki. A'a, makin tsoro da bakin ciki, fi shugulin, suna cikin shagali. Malamai suka ce ai fi diyafatillahi ta'ala, suna cikin wata liyafa ta Allah. Yau a ce shugaban ƙasa ya gayyace ka gidan shugaban ƙasa, ko kuma gwamna ya gayyace ka a fada te, za a yi wata liyafa, ya kake gani? Wani ma sai ya sha maganin cin abinci ko? Tunda wani ɗan Najeriya marabin shi da ya ci nama ko kuma ya sha madara, wani nama da tun layya, madara kuma wani tun da wuta ta ja shi ko? To su yan aljanna a wannan yinin fi shugulin, suna cikin shagali, fakihun, kuma suna masu nishadi, ai farihun. Abdullahi dan Abbas ya ce suna masu farin ciki, babu wani tashi hankali tare da su, babu wani tunani. Ka duba duk yanda mutum ya ji daɗi a rayuwar duniya, wallahi jin daɗin tauyayye ne. Ka samu riba a kasuwancinka, biliyoyin kuɗi sun shigo, a daidai wannan lokacin ba mamaki wani aminin ka zai mutu. Kaga an surka maka da bakin ciki ko? Ko kuma wani ciwo ya same ka, ko kuma wani abin bakin ciki ya zo maka cikin iyalinka ko cikin yan uwanka ko cikin wani lamari naka. Ba mamaki wancan kasuwancin ya riba, a daidai wannan lokacin ɗayan kasuwancin shi kuma ya samu hasara. Kaga ga farin ciki ta wannan ɓangaren, ga bakin ciki ta wancan ɓangaren ko? To su yan aljanna babu wannan. Ko yaushe cikin shagali ake, bukukuwa ne kawai ake yi, fakihuna, suna masu farin ciki. Hum wa azwajuhum, su yan aljannan, wa azwajuhum, da matayensu, fi zilalin, suna cikin wasu inuwoyi, babu rana, suna cikin zilalin inuwoyi. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari kamar yadda imamul muhaddithina, wato imamul Bukhari, ya karantar. Yace wallahi a cikin aljannar akwai wata itaciya wadda mahayi dan ƙwararren doki, yasirur rakibu, mahayi dan ƙwararren doki zai yi suka na shekara ɗaya har shekara 100 a cikin inuwar wannan iccen, bai tsallake inuwar ba. Kuma ya ce babu wani icce a cikin aljanna face ƙwabrin wannan iccen, stem na wannan iccen, Gindin iccen ya kasance na zinari. Itace ne gindinsu na zinari. ‘Ya'yan itacen kuma qutufuha daniya, ‘ya'yan itacen kusa-kusa suke. Kana buƙatar lemo kawai sai ka ga da bisa ice ya kwalɗe, ya maka yadda kaka so, ya ɗebe komai da a ciki, yana tatsuma kana sha a hankali cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Kai, Allah ya samu aljanna. Sa'an nan ga kuma mataye na aljanna. Dama fitilan duniya duka mata ce ko? To matan aljanna ba irin na duniya ba. Wallahi mata ne masu kirki, mata ne waɗanda suka san ya kamata. Lahum fiha azwajun mutahhara, suna da mataye mutahhara waɗanda ake tsalkakewa a cikin aljanna. Ba su jinin haila. Duk yadda kake a nan duniya, wata rana sai ka waiting ko? Kana da buƙatar matarka amma kuma tana al'ada, don haka sai ka jira kwana 5, 6, 7, 8, wani har 10, haka yake jira. To a aljanna babu wannan waiting. Matan aljanna ba su wata ƙazamta, babu kashi ciki, babu fitsari, sa'an nan babu jinin al'ada, ko ba ta ɓata maka rai, ba irin wannan ta duniyar ba. Kun san matan duniya in ta sati guda mai gida rai ne bai ɓaci ba, har labari suke kewanci ke ku ga yanzu sati ne guda bai mai komi ba, kina mi ke bari sati guda ya haka. Ya fita cikin farin ciki yana dawowa sai ga uwar gida ta murtuke huska, ta yi ma huska kamar an babbake galan. Sannan kuma sai sabon rikici ya tashi ko? To su mata aljanna babu wannan. Sannan mataka ta nan duniya idan an kata tana amarya kwanci tashi kuma zuwa jibi sai kaga tsufa ya fara shiga. Kullum aka waye gari tsufa ake yi, tana rage kyau ko? To su matan aljanna idan ka ganta yau a wannan sifar, gobe kuma sai kaga ta canza. La yasma'una fiha lagawan wala kidaba. Babu ƙarya. Nan ta duniya za ta ce maka ai zan je biki, ba bikin ta ba, so take ta lallaba ta je kuma wajen nata sha'ani. To na aljanna babu wannan. Sannan babu wata yasasshiyar magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ra'aitu min naqisatil aqli wad-dini min kunna. Ya ce ma mata ban taɓa ganin masu ragaggen hankali da addini kamar ku ba. A wani hadisin kuma ya ce ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Wata mata mai farin kumatu ta miƙe ta ce ya Rasulullahi dan me? Ya ce saboda mata suna yawan kafirci, amma ba kafirci da Allah ba, yakfurnal ashira, suna yawan butulcewa mazaizansu. Law ahsanta ila ihdahunna dahara thumma ra'at minka ma takrahu laqalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Da ka kyautata ma ɗayansu tsawon zamani. Wani malami ya ce ya zan da safe sai ka ludda mata kwai sannan ta ci, sannan sai an daka mata ruwa saboda lele sannan ta sha, a tankaɗe mata iska ta shaƙa. Gobe ta hangi abin da ba ta so gare ka, da ta ce maka wallahi ban taɓa ganin alkhairin ka ba da ɗai. Annabi ya ce wannan azarɓaɓiyar tasu da mugun bakin da suke yi ga mazaizansu yana cikin abin da zai sa mafi yawancinsu su kasance 'yan wuta. To su matan aljanna babu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kuma siffar waɗannan matan. Ya ce ɗayansu tana sanye da mayafi 70, a wata ruwaya ma mayafi 100, amma saboda ƙyalƙyalinta da kyanta kana hango ɓargonta da kuma jininta da yake gudana. Sun kai gaya ga kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fihinna khairatun hisan. Cikin waɗannan aljannonin akwai mata masu halaye na kirki, hisanin ko masu kyau, ga kyau kuma ga halin kirki. Da wuya mace nan duniya ta haɗa biyu, ka ga mai kyau ga kyau ga kuma kyan hali. Yawa yawa farin ɗan maciji ne ko? Ko kuma farin balbela, kyan jikin ɗan maciji ko kuma farin balbela ko? Waje fari amma cikin mi?
Ciki baki. To haka ne, yana da wuya ka samu macen da ke biye da mijinta kuma take biye da Allah sau da kafa. Ban ce babu ba, amma dai sun karantu matuƙa karantuwa. To can a aljanna wallahi babu irin wannan. Mata ne waɗanda suke gangariya, Allah ya designing ɗinsu ta yadda duk lokacin da ka dibe su za ka yi farin ciki. Shirye suke kuma su daɗaɗa maka rai kowane lokaci. Mai gida an dawo, haka za su yi ta yi. A littafin Sahihu Targhib, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, yace kai ma ba za a ƙyale ka haka ba. Idan ka shiga aljanna akwai wata kasuwa da ake ci. Idan ka je kasuwar kana dawowa kuma sai kai ka rikide musu, suka ka ƙara kyawu fiye da yadda suka saba gani. Ga matan aljanna kuma 'yan amana, ba su taɓa gani wani namiji ba in ba kai ba, ba su taɓa ganin wani namiji ba. To kai yanzu ya za a yi ka rufe mace ba ta leƙo ba ta ga maza waje ba? Mafi yawan kwalliyar da take yi a wannan zamanin, wa take makwalliya? Lokacin da take zaune cikin gida ta san sa'ad da zaka dawo, a daidai wannan lokacin dubi fuskarta. An sha taba gari, an ci ɗunya, an ci tafasa da ta Makka da zogala, fuska ta yi biɗin biɗin kuma ba a shafa mai ba, ga kila sanyi, ga ƙaujiya ga fuska ta yi kamar bayan kada. Kana leƙowa a cikin gida sai ta buɗe baki, hawo baki baki kirin ko? Haka ne. Amma da an ce za a fita buki fa, sai kaga ta buɗe akwati mafi kyawu daga cikin sutura, an ƙura a daka su za ta ɗauko ta sa. Wa take makwalliya? Na waje. To su mata aljanna ba haka suke ba. Ba su taɓa ganin wani namiji da idonsu ba, ko ba su taɓa buƙatar ganin wani namiji. Kai kaɗai ka ishe su, ka wadace su. Ko matar duniya duk yadda ka kai gare ta, wata rana sai ka wayi gari ka mutu, ta je ta auri wani. Ladabin nan da take maka da murmushin nan da take maka kuma wani za ta yi ma. La haula wala quwwata illa billah. To wallahi su mata aljanna ba haka suke ba. Ba a mutuwa a cikin aljanna. An zauna zaman dindindin, kai ta fara wa ladabi ko ba za ta yi ma wani ladabi ba har abada. Kuma wani abin mamaki ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, ya ce idan matarka ta nan duniya ta bakanta maka rayuwa, to matanka na aljanna suna can suna kishi, suna faɗin ki fa ƙyale mana mijinmu, kada ki cuta mishi, amma ai an kusa a waye gari ma mu an shi abinmu mu raba ki da shi. To sai dai ko mata sun ji ana ta zubowa a kansu ko su ma mazan fa akwai nasu laifin. Kada su ɗauka mata kada yake da laifi, shi ma namiji akwai nashi laifin. Akwai wanda bai ba da cefa ne ko? Duka ɓacin ran da mata shi ta yi shi ya ja, babu cefa ne. Ta ji labarin kuma na can kan hanya yana kallon wasu mata ko? Ba mamaki mata ji labarin an ce ga tuni can har yayi biko, yayi komi da komi, ana batun ya bai ko ana batun a ɗaura aure. Kaga nan akwai fitina, saboda mata akwai yawan kishi. Da haka shi ma namiji sai yayi siyasa mai yawa a cikin gidan shi gabani ya iya samun nasara. Ƙaramin hankali gare ta, dole sai yayi haƙuri. Wanda kuma duk yayi haƙuri shine sama. Yawa yawan mutane ba su san haka ba. Da duk kai haƙuri kai ne sama. Don haka idan matarka ke haƙuri da kai, to ita ce mai gida, kai a uwar gida. Idan ko kai ka haƙuri da ita, kai ne mai gida, ita uwar gida. Don haka lalle sai a yi haƙuri. Annabi ya ce ku zauna da matanku da alkhairi ko? Domin an halicce su daga awaza, ko mafi karkacewa awaza, wato ta sama. Idan ka je garin ka miƙe ta ta bi daidai wa daida, to sai dai ka sake ta. Matan duniya kenan, amma matan lahira kam su kan lafiya lau gangariya. Akwai waƙoƙin da masu ke rerawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya rera mana guda daga cikinsu. Amma ina ganin sai dai wata rana sai a rufe masallaci, sai an biya a shigo sannan a ji waƙar. Da yake ana nuna mana lokaci yayi, a nan za mu dakata insha Allahu ta'ala.
Allah maɗaukacin sarki ya saka malam da Alaramma. Mu kuma Shi kaddara muna cikin masu samu waɗannan garaɓasa gabaki ɗaya. A mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, bayanin da ka yi kwanan baya na cewa wanda ake bi rankon azumi sanadiyar rashin lafiya ya samu sauƙi amma bai ranka ba har shekara ta dawo, zai rinka ciyarwa kullum. Shin ana nufin ciyar da mutum guda kullum bayan an kai azumin da wannan shekarar ta dawo, ko kuwa a ciyar bayan rama azumin? Sannan kuma ciyarwar ta wadatar babu ranko? Don Allah a yi min bayani.
Wato zai ranka azumin, sai dai a duk lokacin da ya ranka azumi ɗaya zai yi ciyarwa ɗaya a kan wannan sakacin da ya na rashin lafiya har azumi ya sake gewayo mishi, bai ainihin ranka azumin da ake bin shi ba. Ya rashin lafiya ya ji sauƙi, to da ya ji sauƙi shari'a ita ce ya ranka, to bai ranka ba har Ramadan ya sake gewayowa, to lallai zai ranka wannan azumin, sa'an nan zai ciyar. Sai dai wannan ciyarwar ba annabi ya ce ya ciyar ba, malamai ne cikin istinbatin su bincike suka gano duk inda mutum ya wani sakaci cikin shari'a akwai wata ukuba da shari'a ke azami shi domin ya fahimci cewa shi mai laifi ne. An fahimci wannan? Sai suka sanya wannan. Wannan kuma ya dace da fatawa ta lajina adda'ima lil buhuth wal ifta. Malamai ne masu yawa, kusan malami ba zai kasa 1000 ba, aka haɗa kwamiti na karɓa fatawa. Idan an zo da fatawa za a bijiro musu da ita, su tsaya su bi ta su yi nazari, sa'an nan su karɓa ta. Duk amsar da suka bayar sai a ɗauka kuma a yaɗa. An fahimci wannan? Daga cikinsu akwai manyan malaman hadisi, akwai manyan malaman ƙur'ani, akwai manyan malaman tafsir, akwai manyan malaman fiqh, akwai manyan malaman luga, akwai manyan malaman komai, duk wani ɓangare na addini sai da aka samo manyan malamai, profesoshi suka haɗu. Don haka fatawarsu al'amari ce mai ƙarfi. An fahimci wannan? To a bisa wannan su kansu sun ba da fatawar cewa lallai shari'a tana azaune punishment ga duk wanda ya wani sakaci, domin kada a ba da hanya sake mutane su riƙa yin sakaci ga al'amuran addini. Lokacin Umar mun ga idan aka yi sakaci har bugu yake yi ko? To sai aka jaye wannan hukuncin na bugu, aka ce zai ciyar da miskini, ko ba miskine da yawa ba. Ko wani azumi ɗaya da ya sha zai ciyar da miskini ɗaya sannan ya ranka shi. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan yake cewa yana da tambayoyi guda biyu. Na farko, shin ko ya halatta a baiwa kafiri kalmar shahada lokacin da mutuwa ta zo masa, ko akwai wani hadisi da yake nuna haka?
Wato in dai mutum ba ya mutu ba, a kowane lokaci ana iya kiran shi zuwa ga hanyar Allah. Akwai wani yaro garin Madina, uban shi ba Yahudi ne, shi ma na bisa addinin na Yahudanci. To abin mamaki sai gashi mutuwa ta halatto mishi. Wannan yaron ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama aiki a gidan shi. To sai mutuwa ta halatto mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ce ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yaron nan sai dubi uban shi, yana kallon mahaifin shi, yana kallon Annabi, wa zai maɗa'a? Uban ba Yahude ne, amma saboda kyawawan ɗabi'u da halayen Annabi da iya zamantakewa da kowane irin mutum, musulmi ko kafiri, wallahi abin mamaki sai uban ya ce mai, kai ma Muhammadu da'a mana. Sai yaron ya buɗe baki ya kalmar shahada, yana rufe bakin shi ya mutu. An fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya karɓa da cewa lalle wannan tuban tashi ta yi, kuma yaron ya mutu matsayin musulmi. Da fatar an fahimci wannan. Don haka ana iya bijiro mutum da kalmar shahada ko da ba musulmi ba ne. Idan ya samu ya yi ta kuma lalle wannan kalman za ta amfane shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu ke cewa, malam, don Allah idan mutum sha'awarsa ta ɗan motsa kaɗan sai ya ga alamun maziyi, menene hukuncinsa idan yana azumi ne? Menene hukuncin azuminsa? Allah shi ƙara ma malam lafiya da ilimi, amin.
Wato mazi bai ciki abubuwan da suke kara azumi. Shawarsa ta motsa, ba mamaki kila ya abin nan litulil uzba ko saboda tsawon gwabrantaka te, ba mamaki ya shekara 30 bai aure ba.
To irin haka kaga shawar shi na iya motsa mishi kowane lokaci. To ta motsa mishi har ya gama zai, babu laifi gare shi. An fahimci wannan? Abinda aka haramta shine ya je ya yi saduwa. Amma annabi har sun batan matan shi yake yana azumi. Sai dai Aisha ta yi ma mutane kashedi, ta ce sai dai shi annabi ya fi ku mallake sha'awar shi. Idan kai ka kasance ba ka iya mallake sha'awan ka, je garin sumbata wani al'amari ya faru, to ka san ko azumi nawa za ka yi. Kun ga akwai matsala ko? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye.
Wannan tashi tambaya yake cewa, malam, wa ya halatta a baiwa sadaka, kuma ya ake yin sadaka, kuma ko ana baiwa mai roƙon sadaka kamar almajiran da ke yawo saman titi suna roƙo?
Eh, ana ba almajirai sadaka. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin Alkur'ani, ya ce idan dabbobinku bayan kun yanka su, faiza wajaba junubu hako ya ayan take, fa'at'imul qani'a wal mu'tar, wato ku baiwa wanda yake ya kame kanshi bai roƙo da ma wanda yake roƙo. Babu laifi a ba wanda ya roƙa din, ana basuwa. Sai dai kuma idan za a ba da sadaka, ana basuwa ga mahaifa, sannan ana basuwa ga waɗanda suke makusanta. Sa'an nan sadakan gwargwadon yadda yanayi yake, ana bashi ta ga mabukata kuma waɗanda suke akan hanya. Akwai wanda ma baka san shi ba za ka bashi. Ya danganci wanda ka ga yafi buƙata. Idan ga makusancinka yafi buƙata, to yafi kyau ka bashi, lada biyu za ka samu, ga ladan sadaka kuma ga ladan sadar da zumunci. An fahimci wannan? To ya fi cancanta ka ba wanda yake makusancinka bisa ga wanda yake nesa gare ka. Sannan akwai lokacin da kuma addini ke buƙata. To idan addini na buƙata, shi ake gabatarwa saman komi. Kila masallaci za a gina, ko kuma za a je jihadi ne, ko kuma za a yi wani aiki na addini. To wannan lokacin ko da abin da ke ga iyalinka ne, ya halatta ka ɗauko shi ka kawo domin musulunci ƙarfi. Idan ka bari iyalinka ka ƙarfafa ko musulunci zai tozarta. To gwamma iyalanka idan ma tozarci ne su tozarta bisa ga addinin ka ya tozarta. An fahimci wannan? Don haka sadakan ma mataki mataki gare ta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu yake cewa ko ya halatta mutum ya dubi wadda zai aura, dubin kuma zai sa ya ji daɗi a ransa, ya je ya ƙara son ta?
To ƙarƙashin wannan dubin, gaskiya da yawa ana laɓewa ana abin da bai dace ba. Akwai dubin da annabi ya ce ka dube ta dubin da zai natsar da zuciyarka ka samu gamsuwa da cewa za ka iya aurenta. Duk da yake wasu malamai su yi ta maganganu daban-daban. Idan ka samu littafi Almuhalla na Ibn Hazmin, za ka ga wannan maganganun. Wasu sun ce ma za ka iya kallon ko'ina na jikinta, har al'aurata ko'ina. Wasu sun ce za ta tuɓe ma tufafinta zindir za ka kalle ta. To duka dai wannan bai dace ba. An fahimci wannan? Ta'awilin da suke so su yi ta'awili ne wanda yake mai nisa. Da ana haka a lokacin sahabbai, a ce ana kallon mace zindir, da an ruwaito an yi ta yi ko? Ko ba haka yake ba? To rashin samun ruwa da ta nuna haka shi ya nuna ba haka ake yi ba. Tare da sahabbai ga sunan sun yi auraraki daban-daban. Akwai sahabin da ma matan da ya aura mace ɗaya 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 har mace 100. Ya auri wannan su rabu, ya auri wannan su rabu. Sai dai ku lura ba don mummuna hali ba. Kada ka ji na faɗi haka, ba mamaki uwar gida kila ta ɓata maka rai da safe ko? Wannan jika annabi ne, Hassan bin Abi Talib, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama. Yana aikata haka ne saboda zuri'a annabi ta shiga gidan kowa. Idan ya aure wannan ta zauna ɗan tsawon lokaci sai ya rabu da ita, sun dai haɗa wani abu da zuri'a annabi, sai kuma ya je sake auren waccan, saboda ya raba dangi annabi gidan kowa garin Madina don faɗa ya ƙare. An fahimci wannan? Abinda kawai ya inganta ka duba dai shine ka dubi fuskanta zuwa tafunanta. An gane wannan? Da kuma abin da yake bayyana galiban ga jikin mace. Shi ma ba ka ƙura mata ido ba har sai ta shige kwana. Ba haka aka ce ai ba. Akwai kallo dai wanda kai da hankalinka ka sa abin da ya cancanta ko? Kuma ka sa abin da kai kanka idan wani ya ganka kana yin shi zaka ji kunya, zaka muzanta. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye.
Mai wannan tambaya yake cewa, malam, ni na yi sallar tarawih kamar yadda ake yi a farkon dare, sai na tashi da tsakiyar dare, ko na samu in yi wasu na filodi ko da na cika asham ɗita?
Inda ya cika raka'a 11 shikenan, sai ka bar su haka nan. Idan ka tashi sai kai karatun Qur'ani. An fahimci wannan? Akwai ayyuka na alkhairi daban-daban, amma su dai sallolin ba a son ka wuce raka'a 11 ɗin. Idan kana da ƙarfin raka'a 20, to ka ƙara musu tsawo, su ka ƙara ma 11 ɗin tsawo. Don shi ne ake kiran su ƙiyamul laili, saboda tsawon su ake so, ba yawan su ba. An fahimci wannan? Don haka idan ka cika raka'o'inka 11, ka miƙe tsakiyar dare, sai ka ɗauki ƙur'anin ka kai ta karatu. Allah ya taimake mu.
Wannan yake cewa Allah shi ƙara mana imani da lafiya. Don Allah malam, ina son a yi min bayani cikakke akan wannan ayat. Sai ce wa ma minkum illa wariduha wa in minkum, ya ce domin na ji wani malami yana fassara da cewa kowa sai ya shiga wuta. Don Allah ina son ƙarin bayani akan wannan ayat.
Eh, ba ana nufin kowa sai ya shiga wuta an yi mishi azaba cikin ta ba. Wannan ayar tana magana ne kan shuɗewa akan siraɗi. Babu ɗaya daga cikin kuface sai ya hau siraɗi, kuma siraɗin nan saman wutar jahannama yake. Don haka sai ya wulga ta saman wutar jahannama, ba wai sai ya shiga can cikinta ya ƙone ba. An fahimci wannan? Ayan tana magana ne dangane da siraɗi. Babu ɗaya daga cikin kuface sai ya shuɗe ya wurga ta wutar jahannama, sai dai ba a cikinta ba, a samanta. An fahimci wannan?
Wannan yake cewa malam, don Allah wani fili ne za a yi tsayuwar alkiyama? Tambayar shi ta biyu ce kuma ko gaskiya na idan mutum ya shiga aljanna tare da matarsa da ke nan duniya sai ya fi son matarsa ta duniya bisa ga matansa na aljanna? Idan haka ne, matar ta aure fiye da namiji ɗaya yaya? Oke, fatar da ta aure fiye da namiji ɗaya yaya halinta yake?
Wannan tambayar an taɓa yinta, yana ganin kusan shekara 2 ko 3 da suka wuce. Wato namijin da ya shiga aljanna tare da matar shi, lalle Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara ƙawata ta, ta kasance ta fi soyuwa gare shi bisa ga mamatan da ta tarar a nan cikin aljanna. Don haka sai mata su miƙe su yi ta aiki domin su shiga aljanna tare da mazaizansu, domin da yawa daga cikin mazaizai mata ke halakar da su. Ita dai ta faɗa wuta, sa'an nan kai ka faɗa wuta, familin gaba ɗaya ta jefa su cikin wuta. Allah ya tsare mu. Matan da ta auri fiye da namiji ɗaya, shi idan an je aljanna kuma duka mazaizan sun shiga aljanna, idan an je kaka za a yi, wa za a baiwa? Ɓangaren malamai suka ce mijinta na farko za a baiwa. Saboda me? Saboda shi ne ta fara aure azubin farko, shi ya fi cancanta, shi ya aure ta lokacin da tana budurwanta. Ɓangaren malamai suka ce a'a, mijinta na biyu dai, saboda shi ne na ƙarshe, kowane al'amari ana dibin ƙarshe ne ba farko ne ba. Ɓangaren malamai suka ce to ai jam'i akan wannan, inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah akan koyon mai iko ne ko? Don haka Allah zai halitta ta guda biyu, ya kai ma wancan ya kai ma wannan, an raba hikima faɗan ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
To tambaya ta ƙarshe yake cewa malam, tambaya ta a nan ita ce, don Allah malam ina son a yi min bayani dangane da inda wata yake, shin yana sama ta farko ce ko sararin samaniya? Allah ya sa mu dace a
To ban samu aya ko hadisi da suka ayyana daidai wurin da wata yake ba. An fahimci wannan? Akwai dai bayanai waɗanda annabi ya hana a yi aiki da su na Isra'iliyat waɗanda a cikin Bible da ake ɗaukowa ana kawowa cikin tarihin musulunci ana sanyawa. To waɗannan suna bayani su ce wata na sama ta kaza ko ta kaza. Don haka wannan al'amari ne da Allah ya bar shi har sai lokacin da aka je wurin wata aka ga ayar wadda Allah ya alƙawalin sai an gani ko sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, har sai an taka an je. To yanzu haka an je din an dai auno an gane cewa ga nisan wata kilomita kusan 300,000 da wani abu ne ko 338,000 shine nisan da yake tsakanin wannan duniyar tamu da kuma wata. Akan haka za mu ce wata ba cikin sama ta farko yake ba, domin babu ɗan adam da zai iya zuwa sama ta farko. An fahimci wannan?
Sannan da wata cikin sama ta farko yake da ba mu hango shi, domin ko ai ba mu hango abin da yake cikin sama ta farko, ko ba haka yake ba? Wannan ya nuna ba sama ta farko yake ba. An gane wannan? Sama ta farko ƙofa gare ta, sai an buɗe an shiga. Haka aka yi da Annabi, aka kwankwasa, wane ne? Jibrilu ne. Tare da wa kake? Ci tare da Muhammad. An ba shi izini? Ya ce an ba shi izini. Sannan aka buɗe, Annabi ya shiga. An fahimci wannan? Sannan sama ta farko babu wurin wata. Annabi ya ce sama cike take da mala'iku suna bauta ma Allah. Babu inda za ka aza 'yan yatsun ka face akwai mala'iki a wannan wuri yana bauta ma Allah. An fahimci wannan? Don haka wata ba cikin sama ta farko yake ba, yana da cikin sararin samaniya. Allah madaukin sarki ya taimake mu. A tsayin kiyama, saboda hadisai sun yi ta cizgowa da bayanai daban-daban. To mafi dai kyawu, tunda an ce yau matubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, to ba ga ƙasar bacci kenan. Allah madaukin sarki shine mafi sani. Ba mamaki wata duniya ce ta daban. Amma dai akwai hadisan da suke nuna cewa kamar ƙasar Sham ne. An gane wannan? To sai dai kuma ana iya cewa ƙasar Sham ya zan ƙasar hagu ake nufi, saboda Sham tana nufin hagu. Allah dai shine mafi sani. Wasu malamai sun ce kuma ba mamaki wannan ƙasar ce, amma za a ƙara mata faɗi, domin Sham ba za ta ɗauke mutane na farko da na ƙarshe ba. An fahimci wannan? Wannan yana daga cikin al'amura na gaibi waɗanda ilimin kimiyya bai iya hango su. Babu wanda ya je kiyamar ya dawo balle a yi wata kimiyya tare da shi. Allah shine mafi sani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.